Yasa da kaga wanda ke kin addini, ka kiyaye shi. In kaga mutum na kin addini, shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kai a hankali da wannan mutum. Wallahi dafi ne a cikin al'umma, zai iya sai da ku, ya ba da ku, ya halaka ku. Na taɓa wani tunani ɗaya a ƙasan nan da aka zo ana ta wani rikici da na siyasa da sauran shugabanci, kaza kaza, a ce wane yayi kaza, gwamna kaza, waye da sauransu. Sai na je na bi biography ɗin duk waɗanda ake hayaniya a kansu. Wallahi da yawan su missionary school suka yi, da yawan su missionary school suka yi, makarantun arna suka raine su. To ya za a yi sai da ya haƙora shekara 32 a bakin shi ya canza? Ai sai abin da Allah, sai dai ku yi haƙuri kawai ku gina naku, sai dai ku yi haƙuri, amma zai wahalan gaske, saboda akan abin da ya rayu kenan. Man asha ala shan mitta alai, duk wanda ya rayu kan wani abu, in ba taimako Allah ba, akai yake mutuwa. Wa man mata ala shay, duk wanda ya mutu kan wani abu, ita alai, sai an tashe shi akan shi, sai an tashi mutum akai. To duk in ka ji mutum na abu, ka bi asalinsa ka gani. Akwai wanda in ya ginu kan abu, ba za ka iya canza shi ba, ba za ka iya canza shi ba, sai dai inda yake da alkhairi ka amfana da alkhairi, inda yake da sharri ka nemi tsari, har Allah ya kawo sauyin da za a samu a iya samu. Fahimtar wannan zai taimaka mana wurin rage wasu hayaniya da wasu rikice-rikice da sanin makamin mutum. Kar ka yadda ka zauna da mutane baka karantar halayyarsu, kar ka yadda, ba daidai ba ne. Duk yadda mutane suka, ka rinka fahimtar halayyarsu, zai sauƙaƙe maka iya mu'amala da su, zai sauƙaƙe maka samun ƙarancin matsala da su. Akwai abin da ana faɗa ka san ba zai yiwu ba, ana cewa za a yi kaza, kai ka san wannan tatsuniya ne, ɓata lokaci za a yi. Akwai abin da kuma ana cewa za a yi, kai ka san wannan mai yiwuwa ne. Haka sahabbai suke. Allah ya taimake mu.